Ko da wa muke tare?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ismail Alhassan Musa, Fagacin Maji Daɗin Bauchi. Ni ne chairman Northern Assembly Bauchi State Chapter, kuma Director Entrepreneur Coalition of Northern Group Bauchi State.
Ko me ke tafe da kai a wannan gaba, wannan kafa na ASU Media?
To, babban abin da ya kawo da safen nan, na zo ta'aziyya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta'aziyyan da na zo yi na 'yan uwanmu 'yan Najeriya da ake musu kisan gilla a Najeriya. Jiya Juma'a akwai wasu 'yan uwan da aka same su suna sallah, aka kashe mutane biyar a cikin masallaci, aka yi abducting mutane 20 a cikinsu, and they are nowhere to be found. A ƙauyen Yandoto, ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. A Maiduguri a wannan watan akwai ƙauyen da yake tsakanin Najeriya da Kamaru, ana kiranta Darul Jama, mutane 55 aka kashe watan 6 wannan wata. Nan jihar Bauchi, akwai wani yaro matashi ya taso daga kasuwa, gawansa kawai aka samu an masa kisan gilla. This is unfortunate. Ƙasa irin Najeriya, an shiga wani yanayi wanda ta dawo stateless society, kowa yana aikata abin da ya ga dama. Babban kira da nake wa jami'an tsaronmu na Najeriya, su sani akwai ran da Allah zai tashe su ya tambaye su akan wannan amana da ya ba su. Ni ba na cikin mutanen da suke ganin misali sojojinmu sun gaza. Wannan baka isa ka gaya mun jami'an tsaron Najeriya sun gaza ba. Ɗan ƙaramin ilimin da muke da shi a tarihin duniya, akwai World War II da aka yi daga 1939 zuwa 1945, wanda akwai Royal West African Frontier Force, WAF, wanda akwai sojojin Najeriya ne da yawa a cikinsu suka yi participating a World War II, wanda record ɗinsu har yanzu is unbeatable. Ɗaliban tarihi sun san haka. Wanda za ka samu sojoji akwai record ɗinsu wanda maybe na tafiyan kafa, wanda ba a yi breaking ɗinsa ba, distance da suka yi covering da kafa. Akwai abubuwa da yawa wanda suka yi displaying a lokacin gudunmawar da suka bayar a World War II, wanda ba yi is undisputable fact, wanda cewa yes, wannan sun gwada jajircewansu. So ba za ka zo ka ce mu yau misali a Najeriya akwai wani ɗan ta'adda ko wani ɗan sara suka ko wani waye wanda ya fi ƙarfin hukuma ba, ba za ka gaya mu haka ba. Iyaka kawai ƙoƙarin da muke yi mu ga cewa misali mu shugabanni na civil societies a nan jihar Bauchi da na Arewa gaba ɗaya, akwai zaman da muke shishshiryawa, muke shiri, insha Allah za mu yi mu tattauna, za mu nemi ƙarin bayani. Shugabannin nan za mu gaya musu da maybe da harshen da za su fahimta cewa wannan jinin da ake zubarwan ya isa. Ba zai yiwu mu zauna mu yi shiru ana kashe mu ƴan uwanmu, ana kashe mutanenmu kuma a yi shiru ba. A gwamnatin demokradiyya wanda basic major objective ɗinta, aikinta ma shine misali na farko shine ta protecting life of citizens na ƙasa. Amma it's unfortunate kullum kisan nan yayi yawa, wanda kuma it's unfortunate. Wanda gashi abu ya faru yanzu misali har an je munzalin da gwamnatin ba ta ma mutane jaje, shugaban da muka zaɓe ba su ma jajanta wa mutane rashin da aka mana. So ya za a yi? Dole mu za mu na consoling junanmu. Shi yasa na zo wannan kafa na yi jaje wa mutanen da aka kashe 'yan uwansu, 'yan uwansu duk 'yan uwanmu ne. Muna fata da izinin Allah a kwana tashi wannan abun zai zama tarihi a Najeriya. Sai kira na na gaba ga matasa. Alhamdulillah, akwai matasa 'yan gwagwarmaya wanda lokaci ya yi da za su farga. Kowa ya riga da ya sani wannan dimokuraɗiyya da ake practicing a Najeriya, federal system ko kuma me federalism da ake a Najeriya, dimokuraɗiyyar nan an sani mulki ne na mutane. Akwai mutanen da muka tura su, amma to some extent it's unfortunate, bench warmers ne. Ba mu ba ne talakawa za mu zo mu yi ta ihu wa shugabannin da muka zaɓa. Ina kira ga talakawan kansu, matasa 'yan uwana 'yan gwagwarmaya. A lokacin da kuke kiranye ko kuma kuke ƙoƙarin criticism, akwai kalaman da ba za ku yi amfani da shi ba tunda doka ne. Akwai abin da za a yi mu masu ƙananan ƙarfi ba zai yiwu kun yi amfani da wani kalmar ma maybe za ku yi ne kuma za a kama ku, a musguna ku, a kulle ku, wanda zai karɓe ku ma babu. So kaga it's unfortunate, dole abin za mu yi shi ne collectively bisa tsari na doka da ta tanadar. Kiran da nake yi shine lokaci ya yi wanda dole definitely siyasa, dimokuraɗiyya, siyasa abu ne wanda dole kowa ya yi, is the only way out wanda ake ciki a yanzu misali. Amma za mu shiga abun ne, za mu yi ta ne da tsari. Tsarin da za mu yi sai dole ne sai mun tantance me ya kamata a yi. Wa za mu zaɓa? Ba za mu ci gaba zaɓen bench warmers ba. Babu check and balances a gwamnati. Gwamna zai yi abu gaba gadi ba mai challenging ɗin shi. Shugaban ƙasa zai kawo wani policy wanda policy nan tana musguna mutane ne, amma babu mai tsawatar mishi.
Hadifin mun zaɓi jajirtattun mutane a majalisar jiha, jajirtattun mutane a majalisar tarayya, sanatoci, duk a tura mutanen da suka san me ya kamata a yi, suna wakiltar al'umma ne. Wallahi ba sai mun fito media muna ta ihu ba, su za su mana faɗan. Kaga amma it unfortunately kamar an je munzalin da a Najeriya kowa na ta kansa ne. 2025 ake, amma sun zo suna ta yaɗin 2027. Mun zaɓe ku, mun ba ku mandate, amma ba ku yi delivering ba, kun zo kun fara campaigning for wani election. Gaskiya da cycle. Matasa, dole ku buɗe idanunku, ku san wannan abun enough is enough. Lokacin mu gaya musu enough is enough. Mun san me muke yi, ya kamata a ce a gaya musu da babban harshen da za su fahimta.
ASU Media, gidan gaskiya da adalci.